Ne kamar da kike faɗa na magana, wato irin tanadin, wato mai da martanin da suka yi ya yi girman gaske, kuma suna ganin falalar yadda za su mai da martani a daidai lokacin.
Su Iraniyawan kenan.
Iraniyawan kenan, ai strategic times ke.
In Amurka ta kai hari ƙarfe 8, su kuma tsakanin 1 zuwa 2 na asuba a lokacin wasu kenan, su kuma za su mai da nasu martani.
Za su mai da nasu.
Ba a bari ya huce ba ma.
Eh, a to kuma shikenan, wanda ya ci da zafi ya kai da zafi, dija ai bakin shi.
Allah ya sauke. Mita 93.1 a zangon FM. Bar mu tafi Amerika. Mu ji su kuma a gidan Donald Trump.
a gidan Tunda yanzu mun
Mu ji me suke faɗa. Akwai guda Su 'yan ƙasa.
ƙasa kenan.
Akwai guda daga cikin waɗanda ake kira die hard.
Masu masu ra'ayin riƙau.
'Yan gani kashenin Donald Trump.
Kwarai da gaske. Conservatives ne irin su.
Tucker Carlson tsohon ɗan jarida ne na kafa Fox News.
Kwarai da gaske.
Kuma daga baya sai i balle i zama ɗan jarida ne na ƙashin kai mai cin gashin kansa.
Ya bar Fox ɗin.
Ya bar Fox.
Shi Carlson ɗin.
Shi Tucker Carlson ɗin ya bar Fox, ya zama ɗan jarida mai cin gashin kansa.
Kamar freelance journalist ke.
Freelance journalist. Sai yake faɗin cewar game da sanarwa da shi Donald Trump ya fitar ranar Lahadi. Sanarwar da ya fito mai kunshe da zagi ɗin nan.
Na ce da ya sake bama bama a shari'a.
Agree to the terms, you yan abin da malam ya hana ni faɗe, ko yan abin da malam ya haɗa ni da faɗe, kawai ku aminta da abin da ku aminta da wannan yarjejeniyar a wuce gun. Sannan kuma sai ya ce Allah ya taimake, Allah ya taimake mu. Shi Tucker Carlson yana ganin cewar wannan kamar yi wa kai ne a gare su, su Kiristocin Amurka, domin a lokaci mai matuƙar mahimmanci irin wanda aka ya kasance lokacin da shi Trump ɗin ya bada wannan sanarwa, lokaci ne da ake bikin Easter.
Kwarai da gaske.
Kuma a daidai lokacin da saki wannan saƙon, daidai lokacin da ake gabatar da addu'o'i ne a coci, saboda akwai abin da ake kira service wanda za a yi shi zaman addu'o'i a coci kafin gari ya waye ranar Litinin, Easter Monday. Kuma shi Tucker Carlson yake cewa ga wanda yake ikirarin cewar shi yana bin addinin Kirista, kuma mai girman kujera irin ta shugaban Amurka, bai kamata a ce kalma ta furcin zagi ta fito daga bakinsa akan mutane wanda suka kasance farar hula, ba su ji ba, ba su gani ba, a rana mai matuƙar mahimmanci irin wannan.
ta fito daga ba su da ruwa, Irin ta Easter.
Tucker Carlson guda ne daga cikin mutane da yawa wanda suka dawo daga rakiyar Donald Trump. Kuma akwai wata 'yar majalisa, Ilhan Omar, wadda suka kasance ita ma tana ɗan takun saƙa da manufofin Trump.
Kwarai da
Tana ganin cewar irin waɗannan furcin da kuma manufofin da Trump isa a gaba na naci da kafiyar yaƙi, ya kamata majalisa ta dawo ta tinki a kansa a tsige shi.
Gaskiya ne. Wato idan kika riga kika duba, ai dama kin san lokacin da nake magana ɗazu na ce matsaloli guda biyu da Amerika za ta fuskanta idan yaƙin ya kai ƙarshen jallan lalata duk wata dukiya wadda Amerika take da shi a yankin Gulf. Ƙalubale za su fuskanta ta nan, ya za su dawo yadda suke da. Sannan kuma na ambata kafin wannan ki karanta wannan, na ce akwai wannan internal backlash, akwai bijirewa daga waɗansu daga cikin gida, saboda Trump ya karye irilin demokradiyyar Amurka, ta sauka daga kan irin gwadaban da aka ɗora ta tun daga lokacin da Washington ya zama shugaban Amurka na farko a shekara ta 1789. Ya za a yi gyara barakar da aka samu a siyasance, saboda ya ja natijar Amurka a cikin tabo, ya bata mata suna. Kuma in aka riga aka duba, babu shugaban da ya lalata tafiyar demokradiyya a Amerika tun tarihi. Na ce ba amfani da tarihi, ba amfani da darasi irin na tarihi, saboda in aka riga aka duba abubuwan da suka faru a yanzu da abin da yake wakana, ya Trump zai gyara abin a siyasance? Matsaloli da yawa waɗanda suka sa aka samu Rashin jin daɗi, discontent a cikin ƙasa. Yanzu ma abin karuwa ke. Kuma idan ya riga ya duba, ya san cewa barin baya ke kura, saboda tun daga lokacin da aka yi zanga-zangar janyewa daga yaƙin Vietnam a lokacin Johnson, ai ba a taɓa samun lokacin da kuma Amerika suka fito kwansu da kwarkwatarsu wajen bijirewa abin da Trump yake. Kuma karewa bai kalli majalisa ba a matsayin ɗaya daga cikin arms of the government, wani ɓangare na gwamnati wanda yake da ƙarfi, musamman ɓangaren legislature. Duk demokradiyyar da bata da legislature, ba ɓangaren 'yan majalisu wanda zai iya cewa a yi, a yi, a bari, a bari, kar a bari, ba demokradiyya ba ce, kamar yadda Clifford Hess na Harvard University ya faɗa. Saboda haka in aka tsaya aka duba, wannan wani abu ne wanda yake mai ban tsoro. Trump yana cikin tsaka mai wuya, ya faɗa cikin cul-de-sac, gaba kura baya sayaki. Nan me zai barwa, wani legacy, wani abin tarihi ne a ƙarshen tenure ɗinsa bayan ya ƙare wanda zai barwa Amurka, wanda Amerikawa za su fito su yi alfahari da irin tenuwar Donald Trump? Saboda duk wani ba Amerika da yake cikin duniya yanzu kunya yake ji su haɗa ido da wani ɗan wata ƙasa a ce ai shi ba Amerika ne, saboda Trump ya kwance musu zani a kasuwa. Saboda haka wannan wani abu ne wanda zai dinga tafiya a irin salon da yake ta faruwa, amma shi bai tsaya ya kalli irin wannan abubuwan ba, amma abubuwan na bijirewa za su.